Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Manyan malamai da ke cikin wannan gida, maza da mata, muna kowa fatan alkhairi. Da fatan kowa yana nan lafiya a daidai wannan lokaci mai albarka. To yau sirrin da za mu baku sirri ne na karɓan kuɗi kyauta ko bashi ko kuma neman wata alfarma a wajen wani babban mutum. Eh, wannan mujarrabi ne mai ƙarfin gaske. Sai ku yi amfani da shi domin cika burinku ta fanni wanda wannan fannuka da na faɗa, domin wannan yana da matuƙar amfani. Shi yasa muka ga ya dace shi ma mu baku shi. Eh, sosai ma, domin mun gwada shi mun gane ingancinsa. Su kuma za ku iya yi domin samun wannan babban rabo da kuma wannan babban sirri. To shi wannan wanda ake yin sa shine za a je a samo ƙasar gidan tururuwa. Eh, ƙasar gidan tururuwa, amma ya zamanto cewa ƙasar gidan tururuwan, eh, babban gidan tururuwa ne ya ɗan daɗe haka. Yawwa, to idan aka zo aka samu sai a ɗebo shi, sai a zo a samu ɗaki wanda babu filasta. Eh, ɗakin da babu filasta, sai a zo a zuba wannan ƙasar da ka ɗebo ta gidan tururuwa. Idan ka zo ka zuba ta, sai ka zana wannan hatimin a kai kamar yadda ka ga shi haka. Bayan ka zana, to dama za ka tanadi gaushin wuta. Eh, gaushin wuta dama za ka tanade shi, ka ajiye shi a gefen ka. Yawwa, to sai ka fara karanta za ka yawwa, kafin a je gejin karantawar, in ka kula a hatimin akwai a tsakiyar nan, a nan ne za ka sa sunan wanda za a karɓi abin a wajensa ko kuma wanda za a nemi wannan alfarmar a wajensa. Yawwa, to idan ka zana hatimin akan gidan tururuwan nan, ƙasar gidan tururuwan, sai ka fara karanta Yasin. Za ka karanta ta 41, ƙafa 41 za ka karanta. Yawwa, to ita shi aikin da ake son sa, an fi son sa ka yi shi da safe, eh, da kaman da safe haka. Eh, kaman da safe haka. Ko da mutum baya kusa da kai, ko da wani ne ya sa ka, za ka iya masa. Ko da wani yana can wani gari, za ka iya yi masa, za ka iya wa wani shi wannan wanda ka masa ya karɓi wannan kuɗin, ko kuma ya nemi bashin, ko kuma ya nemi alfarmar, duk za ka iya yi. Eh, ko da mutum baya kusa da kai ne, idan ka yi, duk za a yi masa, duk za a yi wa mutane. Yawwa, to shikenan, da zarar ka fara wannan karanta Yasin ɗin nan 41, amma fa kar a yi magana. Eh, kar a yi magana, ana yi ne ba a son a yi magana. Yawwa, to idan kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, yawwa, to idan ka ɗau tsawon lokaci sosai, domin Yasin 41 gaskiya, eh, in ba saurin baki ne da kai ba, za ka ɗan daɗe ana yin ta. Yawwa, to a daure dai, a daure, domin shi dama aiki dole idan za a yi shi sai a yi sha wahala, kuma daga baya ne ake jin daɗi. To a daure. Yawwa, to idan kana yi, kana yi, kana yi, kana yi na, idan ka gama, yawwa, idan ta cika 41, ka ƙirga ga tabbas 41 ta cika. Yawwa, to wannan gaushin wuta na farko da aka ce ka nema ɗin, to shi kuma sai ka ɗebo shi, wannan gaushin na wuta ɗin kenan. Idan ka ƙirga ka tabbatar cewa a wannan 41 ta cika fa, eh, to sai wannan gaushin sai ka zuba shi akan yanda ka sa sunan nan, wannan rijiyar, sai ka zuba shi akan hatimin, akan sunan kenan. Sai ka zuba wannan gaushin. Yawwa, to idan ka zuba shi, idan ma mutumin da za a karɓi wannan abun a wajensa baya kusa, buga mar waya. Ka ce wane, kai ka faɗa daga dara ma, wane ina buƙatar kaza. To wallahi za ka yi mamakin yanda zai baka abun nan cikin gaggawa, kuma sannan baya tare da komai. Eh, to amma sharaɗin sa wani aiki dole idan aka yi ana samun ƙosai, a sai ƙosai da safe, a yi sadaka. Eh, a yi sadaka sosai. To Allah sai ya tura 'yan uwa domin kowa ya amfana da wannan babban alkhairi sosai, domin mun san aikin ku ne. Mun gode.